Riwayatin lil Anas wa ma huwa illa ana wa ummi, ya ce ba komi ba ne, ba tare da kowa muke ba me, sai dai ni ne kawai me da ma'aifiyata da Ummu Haram kalati, da Ummu Haram me wadda take gwaggwansa ne, ‘yar uwa ummarsa ne, kanwan mamansa ce. Faqumu fa salla bikum fi ghairi waqti sala. Manzo Allah ya ce ku tashi in muku sallah, kuma duk da lokacin ba lokacin sallah ba ne, amma duk da haka manzo Allah ne ya musu sallah a wannan lokacin. Bayan ya musu sallah, summa da'a lana Ahlul Baiti bi kulli alkhairi min alkhairi dunya wal akhirah. Sannan manzo Allah ya musu addu'a na kowane alherin da ake roƙa a nan duniya da lahira, sai da amin manzo Allah ya roƙa musu a wannan lokacin. Ne ya dawo. Manzo Allah ya yi musu wannan addu'an duka, ya roƙa musu Allah a wannan lokacin duka, ya roƙa musu. Wa fi riwayatin anna salla bina wa bi ummi wa ummi qala ummi aw khalati. Wani ruwa ce ai manzo Allah ya mana sallah da ma'aifiyata da kuma goggona. Fa qamtu an yaminihi wa qama mar'atu khalfana. Yace sai muka tsaya a gefen hannun daman manzo Allah, su kuma matan suka tsaya a bayan mu. To wannan hadisin haka ya zo, manzo Allah buka su tabbata gare shi yayi sallah a gidan su Anas, kuma duk da ba lokacin sallah ba, kuma wannan lokacin ya musu addu'a da abubuwan da ke ciki da dukkan alherin duniya da abin da yake ciki. Amma Muslim ya rawaito inda muka faɗa abin da yake ciki. Al-yatimu huwa Damratu bin Jamra, jaddu al-Hasan bin Abdullah bin Damra. Shi wannan ba wannan marayan da aka faɗa a gidan su Anas shine Damra. Damratu shine Damra, kakan Hussein, dan gidan Abdullahi, dan gidan Damra. To ya zo sun yi suka yi wannan sallar. Sannan manzo Allah ya yi sallar tare da me mata da maza a wannan lokacin, su suna baya. Mulaika bidan milmi, ana ce mata ita wannan kakarsan ana ce mata Mulaika, ma'aifiyar Anas. Wasu suka ce ma'aifiyarsa ne, wasu suka ce kuma kakarsa ce. Wa fatah lam wa qila bi fatah mim wal lam wal awwal ashharu hasan ay firash, wannan taburman da suka yi zubarwa saboda yawan dadewa da ta yi. Jaddatu qila ad-damir yaudu ila Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha. Wasu suka ce in an ce jadda, abin da ya faɗa wanda ya rawaci hadisin Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha shine ne kakarsa Anas dan Malik, kakarsu ma'aifiyar Anas ita ce, suka ce wani kakansa ake nufi wannan. Wasu suka ce a ana nufin cewa me ba kakar Anas ne, amma abin da yafi shine me ita ma'aifiyar Anas ne, saboda abin da ya faɗa a wancan ruwaya musu ne ce me da ma'aifiyata da kuma me wadda take kanwarta. Imam Ibn al-Barr haka ya rajjaha a cikin littafinsa na At-Tamhid. Hakahu dhalika al-Hafiz fil Isaba. Haka Ibn Hajar al-Asqalani ya nakalto wannan magana a cikin littafinsa Al-Isaba fi Tamyiz as-Sahaba. Wa radda wa rajjaha annahu jaddatu Anas. Wasu kace a ai kakar Anas ne min qibli ummihi, ta wajen ma'aifiyarsa Ummu Sulaim, wadda ke ma'aifiyar Ummu Sulaim, ma'aifiyar Anas. Malai ce amma abin da yake cikin wannan hadisin ya tabbatar mana cewa manzo Allah buka su tabbata a gare shi an aiki an kira shi zuwa ga cin abinci kuma ya ci, limakanatil akhlaqi, saboda kyakkyawan ɗabi'a da yake da shi da sauransu. Akwai wasu fa'idodin da suke cikin wannan hadisi daban-daban wadda malamai suka faɗa a kai, kamar yadda malam ya kawo a nan, duk da shi wannan bai yi dogon bayani ba, amma za mu koma saboda don me don mu ƙaru da wasu fa'idodi da yake da alaƙa na wannan hadisin wadda yake ciki na hadisin Anas ɗan Malik ɗin, saboda yana da fa'idodi daban-daban wanda manzo Allah ya bar su tabbata gare shi ya faɗa yayi, saboda ke gwada ma yadda kyawawan ɗabi'a da yake da shi. Yace inna jaddati Mulaika da'at aw fi hadha dalilun ala anna kharmul kalqi nabi sallama wa tawadu'u lis sahabati wa annahu kana yajibu ad-da'wa walau li ammati an-nas. Wannan na daga cikin abin da aka samu cewa manzo Allah ya su tabbata gare shi yana gwada ma cewa shi mutum ne mai karamci, mai girmama mutane. Kaga me ko da sauran mutane daban-daban suka kira shi zuwa ga abu yana ansawa. To kaga me mahaifiyar Anas waɗanda ta kira shi ya ansa. Wa man kana da'aful hali, amma duk da raunin da suke da shi, falan yakum salawatullahi salamu alaihi illa karrama khariman kalqi. Duk da haka me bai gushe ba ya mutunta su, ya gwada cewa suna da daraja da sauransu. Bai ɗauki cewa me tunda su talakawa ne ba zai je gidansu ba, abin da za su dafa ai ba wani abin kirki ba ne, barantana ya ce zai je ya saurari gidansu da sauransu. Manzo Allah bai duba wannan ba. La yuraddu da'watid da'i, manzo Allah shi baya mai da me kiran mai kira, idza da'ahu, in an kira shi. Fada'at hadhihi almar'atu li ta'amin sana'at wa akadha bi ba'd ulama, kuma manzo Allah aka kira shi saboda wani abinci da aka gayyace shi akai.
Wannan malamai suka rikice min hadha dalilu ala annahu yajuzu li ahli al-fadli an yajibu amatun nas. Suka ce to wannan ya halatta. Malamai suka ce me ya halatta cewa me wanda suke malamai ko masu me masu falala masu daraja in sun kira wanda yake me in talaka ya kira su cin abinci gidansa su ansa wannan kiran su je, kar su ki cewan ba za su je ba, muddin akwai abin da yake babu matsalar da ake gani zai iya fadawa na dalilin wani fitina ko kuma wani abu, to wannan ba matsala dan sun ansa da irin wannan abubuwan da yake ciki. Yana daga cikin wannan dalilin wannan hadisin Muhammad Nasiruddin Albani, wani yaro ƙarami ya kira shi ya ce masa yana gayyatar sa ya zo su ci abinci a gidan shi, a gidansu. Ya ce masa dan zo, kuma ya zo. Malam Albani suka je da shi da ɗaliban suka je suka raka shi. Da ya zo ya ce amma ni ɗaya aka kira ko ba a kira ku. Mahaifin yaron da ya ji an yi sallama, Malam Albani na masa sallama, ya yi tunanin wani laifi ko wani matsala, ya ce a'a. Sai suka fito da yaro, ya ce yaron ka wannan yaron ka shi ya ce yana gayyata na mu zo mu ci abinci a gidansa. Kuma manzo Allah ya ce wanda ya kira ka ka ansa.
Suna aikace.
Eh, sunna. Ya ce shi dama ya faɗa, ya ce duk wani hadisi da ya karanta a rayuwarsa in dai akwai daman yin aiki da wannan hadisin ya samu dama to sai ya aiki da shi. Haka ya faɗa. Ya ce ya yi alƙawari tsakaninsa da Ubangiji, duk wani hadisi da ya karanta in dai akwai daman yin aiki da shi zai aiki da shi, ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Saboda haka bai ɗauki wannan abun shi wani ba ne. Kaga yanzu a duniya ko an ƙi ko an so ba a isa a ce me bai amfanar da al'umma ba. To amma za ga wani wanda yake jahilin da ko karatun littafin ma ba zai iya karanta ba, amma zai ce Albani bai da karatu, jahili ne. Albani ya bai da karatu, ai bai da kaza, bai da kaza. Wallahi ko wani da ya faɗa, wani da ya faɗi wani magana akan Albani, tun daga ranar na ji ma bana ma buƙatar alaƙa da shi. Ba Albani Zaria ba, muna magana Muhammad Nasiruddin Albani.
Ya shi ne.
Wallahi tun da ya faɗi wannan magana na ji ya fita mun a rai kwata-kwata ma.
Ahlus sunna ne ma.
Yana faɗan yana yadda yin sunna, kuma yana da alaƙa da sunna. Amma yana da kaga yanzu misali wani abin da zai baka mamaki, da yawa mutanen izalan Jos su suna faɗa da Albani, ba su ganin Albani mutum ne mai fanni a harkan hadisi, suna ganin kamar suna tuhumarsa cewa ya zo da wata masaba ce daban, kuma babu. Wasu littattafan da ya karanta mutumin nan, wallahi wani bai taɓa jin sunan littafin mutum da yake a rayuwarsa, kuma yana ganin shi malami ne a gari, yana ganin malami ne na ƙasa da ƙasa, ana ɗora shi akan mumbari yana yi, yana da ta cewa, amma wallahi bai taɓa sanin sunan littafin ba. Sunan littafin ma wallahi bai san da littafin a duniya ba. Amma Malam Albani ya karanta wani littafin. Kai wani littafin ma in ka bashi a rubucen ma ba zai iya karanta shi ba, saboda shi Malam Albani baya karanta irin wannan yayi hujja da shi. A in zai aiki ma littafi yakan nemo asalin rubutun hannun ɗaliban malamin ko na malamin kansa, asalin rubutun hannu da su yake karanta, su Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, duk wannan littafin da kaga ya musu aiki, shi rubutun hannu ya karanta. Mai karanta na kasuwa wanda me na kwamfuta ba, mai karanta wadda kamfanoni suka buga. Kai shi an masa tambaya ma, shin Ƙur'ani in an iya sawa a kwamfuta shin ya halatta? Yace shin za ta iya ɗauka? Za ma ta iya ɗauka kuwa? Abin da ya tambaya kenan wallahi. So tunda Malam Albani ya bar duniya ba a yi maktaba shamila ba, tunda maktabatu shamila ba ta fi shekara 10 ba, in ta yi ma kenan ba ta fi shekara 10 ba. Shi kuma ya bar duniya 98 ne, kaga shekara 28 to ko 20, eh, 28 akalla barinsa duniya kenan. A lokacin shi ai ba me ba wanda zai ce ma ana iya samun a sa ma Qur'ani a rubuce a cikin kwamfuta. Suna nan ɗin amma me ba su shahara ba.
Irin su Allah ne kawai.
Yawwa, irin wannan ne.
Alim.
Eh, to amma ba za ka ga cewa misali irin su Khalil Kuthari, kirawoyinsu ba su yawo sosai, duk da akwai kirawoyin kasa suna ne na rediyo, amma ba kan kwamfuta suke ba. Ai duk karatutukan da kake ganin na yanzu asalin su dama kasu suna rediyo ne, zama ake a mai da su kan kwamfuta yanzu, saboda an wuce wannan lokacin ana update din abu. Kaga ana update, ana hankali hankali ana flash CD, yanzu kaga an koma memory card ake amfani da shi. To memory card din ma zuwa gaba zai zo zai zama ba komai ba ne shi, tunda yanzu wayoyi sun zama ba ruwansu da sa memory card da zaka sa abubuwan da ke kansu. Da babu wannan.
To ana nan ana nan za a zama babu wannan. Tunda yanzu waya ce karama za ka saye ta bata wuce 100,000 da wani abu, akwai terabyte a kanta, akwai 1 terabyte a kanta. To 1 terabyte ƙaramin abu za ka sa a kanta? Ba ƙaramin abu ba ne. To amma duk da haka yana nan za ka ga ana aiki da shi. To duk wannan na gwada ma cewa zamani na tafiya yau da gobe. Yanzu an dawo shi kansa hard disk in ya faɗi dama na iya samun matsala. Yanzu an koma SSD. Yanzu SSD ba za ka ce in ya faɗi ƙasa zai samu, zai yi corrupting ko kuma zai yi buɗuwa ko kuma zai wani abu ba. Shi ma wannan duka hard disk da muke amfani da su zai zo ya zama mai old version ne, zai zama kawai shi an yi updating an wuce shi. Tunda yanzu kaga memory card ɗin da ake haɗa shi na kwamfutan duka ɗan ƙarami ne da kaɗan yafi na waya. In ka haɗa shi da card reader da yake zuwa da shi na wayan, girman su kusan ɗaya. Kuma duka haka suke. To yau da gobe in suka zo suka bayyana zai zama mai duk wannan abubuwan an wuce su. Da an ka kunna kwamfuta sai ta yi minti 30 ko wani abu ta gama booting. Amma yanzu ina cikin minti 1 2 za ta gama komai ka biya buƙatar ka da shi. To duka wannan rayuwa ke gwada ma cewa komai ci gaba yake zuwa da shi. To shi a lokacin kaga ana duba dalilai a lokacin manzala da yake raye, ai kaga babu wannan matsalar cewa cutarwa ko wani abu daban da sauransu. To amma kaga me malamai suka ce dalili ne in an samu mai falala wani talaka ya kira shi game da cin abinci ko walima, to wannan ya halatta ya amsa ya je da shi. Wa akaza min ba'd ulama dalilun ala annahu ijabatu da'wa wajib, suka ce wajibi ne ma ansa kira hatta walau kana fi ghairi nikah, suka ce koda ba aure ba ne, ba waliman aure ba ne. Malamai suka ce wa sahihu annahu al-aslu wajibu fi walimatin nikah, in aka gayyace ka waliman aure to wajibi ne ka ansa. Amma in kana da uzuri kuma ka ce ka yi addu'a, ana an gayyace ka waliman aure to sai zama ko kana da uzuri ko kana azumi ko wani abu, to in ka je sai ka yi addu'a ko kuma ka ɗauka abincin ka tafi da shi. Shi fa ba wa'azi ake zuwa yi ba, a aje a ci abinci ne ko a tafi, shine walima. In an amfani da daman an zanna sai amfani da shi wajen mai nasiha, wannan daban shine. Malai ce fa fihi tafsilin sayati insha Allah ta'ala ba fi kitab al-nikah. Da'at Rasulullah hiya Mulaika ummu Anas wa radiyallahu anha wa ummu Anas Sulaim, wa qila innaha Mulaika wa hiya ummu Anas, wal qawlu awwal ummu Sulaim laysat bi jaddati Anas. Amma kace ummu Sulaim ba ita ce kakar Anas wanda mun faɗa abin da yake ci. Fa qala ya Rasulullah, ita ne take da darajar tace manzo Allah inna Allah la yastahi min al-haqqi hal ala al-mar'atu ta'ani ghasalan idha hiya ra'at ma yara ar-rajul. Ita ce ta tambayi manzo Allah tace Allah ba baya kunya wajen bayani, shin mace za ta yi wanka in ta ga ta yi mafarkin wani ya sadu da ita? Manzo Allah ce in ta ga mani ya fita shikenan dole ta yi wanka. Ya faɗa mata wannan. To wannan na daga cikin me abu ne da yake da alaka da sauransu da komai. Wa kana yazuruha Ummu Sulaim wa yazuru Ummu Haram li'annahuma khalata lahu min ar-rida'a. Manzo Allah ya kasance yana ziyartar Ummu Sulaim, yana ziyartar Ummu Haram saboda me? Suna da alaka da shi ta wajen ummominsa ne, ta wajen me? Wajen shayarwa. Saboda me? An shayar da ma'aifiyarsu, an shayar da su tare. Ma'aifiyar manzo Allah an shayar da su tare. Saboda haka su muharraman manzo Allah ne. Yana da dama ya shiga gidansu kowane lokaci. Duk maganganun da kaga aka dinga akan hadisin Ummu Haram binti Minhal da ake ta cewa to manzo Allah ya za a ɗauka hankali, manzo Allah wata tana zuwa, yana zuwa gidan wata har ya kwanta ya bacci. Tana tara guminsa. Tace takan tara gumin manzon Allah ya zama turarenta da take amfani da shi. Da manzo Allah ke tsefe masa kai, da kaje a kwanaki ana ta magana cewa ai akwai kwarkwata da sauransu, wannan ana tsefe manzo Allah kai, ana cire masa dan kura da ke cikin kansa da sauransu, shine ba maganan kwarkwata ba ne. To duk wannan maganan kaga me da ake cewa to wai ya da ce hadisi manzo Allah ya je gidan wata mata, ya je har ya je ya yi bacci, wannan hankali ya ɗauka sai ya ce ma a ƙarya ne. A'a, asali tana da alaka da shi wajen shayarwa. Wanda aka shayar da kai da ita akwai aure tsakanin ma'aifiyarka da ma'aifiyanta, misali an shayar da ku tare, akwai aure? Haka babu. To wannan shine lissafi. Manzo Allah duka an shayar da su tare da ita. Wanda ta shayar da manzo Allah ta shayar da su. Wanda aka yana da sakai, wanda ta shayar da ma'aifiyar manzo Allah ta shayar da su. To kaga yana zaka ce magana aure. Akwai auratayya? Yanzu za a ce mutum ya zo ya auri kakarsa wanda ta shayar da ma'aifiyarsa, akwai wannan magana? Kaga babu. To wannan shine alakar su da manzon Allah. Wa hiya sahabiyatul fadila, tana daga cikin sahabbai masu falala, Wa qila innaha Ummu Sulaim ismuha Malak, wa sayyu ghayra anna wahidin Ummu Sulaim ismuha Sahala, wa qila ghayra dhalika. Wasu ce Sahala, wasu suka ce da'at ila ta'amin fihi dalilun ala ijabati da'wa kama dhakara. Wa kana ba'du al-a'immatu salaf yaquluna yanbaghi li ahli al-fadli kal ulama wa nahwi alla yajibu da'wata kullu ahadin hatta la yatahaqqiru wa la taqassaru an-nas. Kaga me? Amma malamai suka ce a ƙarƙashin wannan ba kowane kira ne malamai za su dinga ko kuma masu falala za su dinga ansawa ba, saboda kar kowa ya mai da abin al'ada, a dinga kiran wannan ya kira shi, wannan ya kira shi. Walakin alladhi yazharu, abin da yake bayyana, kama zahaba ilaihi al-jamhur, kamar da malamai suka tafi, annahu yasiru lil insani wal alim wa ahli fadl, ya halatta game dan adam ga malamai da kuma masu falala an yajibu da'watal umuman nas, dan su ansa kiran mutane duka. Walakin bi sharɗin, sai dai da sharɗi, wuqu'uha fi wuqayatin fi adha fi wuqahu fi adha'il aminatil fitan, in suna ganin cewa me suna da amincin cewa me babu fitina da zai faru da su. Kana da yaƙinin in ka je gidan wani babu fitinan da zai same ka, kana da yaƙinin in ka je wajen wani kai je ka ansa da kirarsa babu fitina, ba abin da zai faru, to wannan ba matsala in ka ansa abin da yake ciki. Wa alal insanu anna hadha yad'u Allah lillahi fillahi, wanda yake kira zuwa ga Allah shine ne wa in qasada ta'atu wal qarbu lillah, in yayi niyan dan neman kusanci ga Allah ne da da'a, dalailul hali shine dalilin sa awul qara'in, wa innahu yajibu da'wa, ya halatta ansa, wa yutayyibu khataratuhu, kuma ya ansa kira. Walidhalika man haqqil muslim ala al muslim ijabatu da'wa, shine haƙƙin musulmi akan musulmi ya ansa kira, kama jaa fi hadisi Bara'u bin Adam, kamar da hadisin Bara'u bin Adam ya zo daga manzo Allah barka tabbata gare shi, ya ce amara sahabatu bi ijabati da'wa wa ibra'il muqsim salawatullahi wa salamu alayhi. Kaga me manzo Allah ya ce ya halatta cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ijabatu da'wa wa tashmitul atish, kiran ka ansa abin da yake wanda ya kira ka zuwa ga walima da sauransu, wanda mun faɗa baya. Malai ce aw yaf'alu zalika hatta yatabaha, abin da yake ce aw idza ra'aita alladhi yad'uka annahu yad'uka li gardin, in kaga wani yana kiranka ne ka dan ka zo cin abinci dan wani abin da yake na duniya nasa, aw yad'uka li maslahatin shakhsiyyati, ko kuma wani maslaha daban, aw yaf'alu zalika, ko kuma wani hatta ya tabahu bihi amama an-nas, ya ce bari in kirawa ne in ya zo ci abinci gidana, in ce ai ni da na kirawa ne ma ya ci abinci a gidana, ni da na yi kaza, ni na yi kaza, ya dinga alfahari. To wannan malamai suka ce ba za ka ansa ba. Aw yatahaddasu an-nasu fi majlisi aw ghayri dhalika min al-maqasid ad-dunawiyya, inda kan duna, fa innahu la yajuzu lil muslim an yajiba fakara ad-duni tariqul amsali haula, irin wa'annan da sauransu, to mutum ba zai ansa ba saboda kar wani abu ya faru daga baya abin da yake ciki da sauransu. Manzo Allah ya ce ku tashi in muku sallah, qumu fa usalli bikum. Fi dalilin ala mashru'iyyati al-jama'a wa annaha la ba'sa an yusalli al-insanu jama'atan fi an-nafila, walakin an-nafilatu jama'atan tanqasu ila qismayn. Ya kace ya halatta ayi nafila jam'i. Kaga dai manzo Allah ya je, amma sallan farilla ya musu, sallan nafila ne. To ya halatta me ayi sallan nafila ko da jam'i ne ayi shi, amma ya kasu kashi biyu. Na farko an takuna waqatin ala sabilil faja'a, a ce ya faru ne yanzu kawai za a yi shi. Wa huwa alladhi yusammihi ulama an taqa al mawaqit la qasdan, ta faru ne ba tare da me an yi niyan ayi ba, shine abin da ake nufi. Misalu zalika anna ya ce an taquma min al-layli wa ma'aka rafiqa fi safari, ka tashi kana sallan dare, kana tare da wani wanda kuka yi tafiya da shi a cikin dare, a cikin tafiyar da kuka yi. Fa yaraka akuka, sai wani ya ga dan uwanka shi ya ganka kana sallah, fa yaqumu yajuz bi jawazi salli ma'aka, sai ya zo ya tsaya a gefen ka ku yi sallah tare da shi, wannan ya halatta. Fa innaka qad sallaita ma'ahu, kaga kai sallah ne tare da shi, wannan ba za a ce ka saba wa Allah ba, ba matsala a cikin sa. Jama'atun duna an yahsira man ma'aka tartiban aw wa'adan mustabaqa amma musabaqa, fa hadha la ba'sa bihi. Muddin yayi ne ba tan me yana gwada cewa kun mai da abin al'ada ne da sauransu, wannan ba matsala. Wala haraj fihi li subut al ahadith sahih, babu matsala dan saboda hadisai sun zo sun tabbata haka. Wa kadhalika aidan yajuzu an yuhaddisa al jama'atu li gharadin min shar'in wa maqsud ash-shar'in ka ta'lim an-nasi ka ta'lim as-sunnah. Kuma ya halatta ayi dan ka koya mutane sunna. Ka je ƙauye ko ka je wajen da kana ga akwai jahilci, haka kawai ba lokacin sallah ba ne, kuma ba lokacin abin da za yi sallah ba, kace jama'a a matsayina wanda na zo muku ziyara, kan in zo in tafi ban amfanar da ku ba, ku kawo mana ruwa mu yi alula a aikace ku gani da manzo Allah yayi.
Sai ka yi alola. Sannan kuma mu yi sallah ma inda manzo Allah ya ce ai, sai ku yi sallah. Duk wannan kai musu a gaban su su gani su yi. Kaga me? In kai wannan ka amfanar da su, sai ka tafi ka bar su da wani me abin da yake amfanarwa, ba za su manta da kai ba. To wannan in kai wannan ba matsalar komai a cikin sa da sauransu. Ka ta'alimus sunnati fa qalu inna rasulullah mimman qasada fi hadha alhadith wa asaru min fawaid aljama'a anna Mulaika radiyallahu ta'ala anha wa adaha. Kaga me? Manzo Allah yayi wannan ne dan ya gwada cewa ya halatta ayi sallar da sauransu, saboda da yawa mata suna zuwa sallar masallacin manzo Allah ai. To amma in sun zo sallar suna iya ganin sa? Ba su ganin shi. To saboda haka wasu malamai suka ce eh, yayi sallar ne dan ita ta ga inda manzo Allah yake sallar, dan ta koyi inda yake sallar da sauransu. Aksal anna nisa kana ala ba'd rasul sallama wal jama'atu fala yatasayyaru lahu an yakuna qariban min wujudi al jama'ati rijal, saboda mutane da yawa. Wa tatma'inna ala hidayatihi kana ka'annahu yablughu an-nisa'u kama yablughu ar-rijal, saboda manzo Allah ne yayi ne dan su ma su gani. An-nisa'u kama ya'lamu ar-rijal wa yuhi sunna wa yadullu ala fasariha fi hadha ad-dalil ala annahu yushra'u an yajma'a al-alim wa talib al-ilm wa yusalli salat al-jama'a bi insanin la ya'rifu as-sunna. Ya halatta, kaga mala ya ce in ka tara mutane ka musu sallah a aikace dan su gani, su ga inda sunna take ta manzo Allah, dan su koya, su zama suna amfana da abubuwan da kai da sauransu. Fa yahfazu ala tatbiqi sunna, dan su haddace su dinga yin amfani da sunnar Manzon Allah a ciki. Hatta yara kaifa tatbaqu sunna wa yakunu zalika min at-ta'lim bi fi'li, sai zama me ka koyar da su da aiki ne maimakon me ka koyar da su a karance da sauransu. Wa huwa ablaghu ad-dalalati fi mawatin min at-ta'lim bi qawli. Kaga me shi harkan aiki a aikace yafi mafi girman koyar da ilimi sama da aikace, saboda a karance. Da yawa ilimi a aikace yafi sama da me koyar da shi a aikace, yafi sauƙi sama da me a ilimince. Yanzu akwai ilmummukan da muna da su da yawa an koyar da al'umma, amma rashin iya su a aikace sai zama muna cikin cutuwa, kullum muna ci baya, sai zama me ba mu amfana da kanmu ba. Da yawa malamai da yawa zaka samu a zaure sun iya koyar da duk littattafan da suke da alaka na Ahlari da Ishmawi da Idiya da Sala da sauransu. Sun koyar da wannan duka sallan da komi, amma wallahi in ya zo yana sallar, za ga inda sallar take cin wahala a hannunsa. Sallar tana shan wahala a hannunsa, sai ga sallan yayi ta kaman jahili. Duk karatun yayi shi a karance, amma wallahi bai iya ta aikace ba. Wani abun gashi a karance ya karanta, amma wallahi bai iya yin shi a aikace ba, saboda ba a koyar da shi a aikace ba. To wannan na daga cikin kalubalen da muke da shi da sauransu. Manzo Allah ya ce su yi sai musu sallah, kuma ya musu sallah saboda me? Dan ya koya musu inda sallah yake da sauran abubuwan da ke ciki da sauransu. Ana sai ce wannan tabarma ta mu ta riga ta daɗe, saboda daɗewan ta mami ta yi datti. Wasu suka ce eh, saboda ana ganin ko da akwai shakkan cewan ko akwai wani fitsarin yaro ko wani abu ko datti da ake ganin najasa ne, to shine aka yayyafa mata ruwa saboda me? Dan ya zama an fita cikin shubha da abin da yake ciki da sauransu, da abin da yake da alaka da shi da sauransu. To shin yana daga cikin kuma me fi zamanin haisu farasha wa tayyiba yasa aka yayyafa mata ruwa da sauran abin da yake ciki. Malai ce idan lil musalli wa tashwishi alayhi, wa lidhalika yaktasilu ala hadha sunna man kana ala ashbahu bi hadha bi hadi nabi sallama. Shine aka yi ne dan a samu sauƙi abin da yake ciki da sauransu, abin da yake ciki da abin da yake da alaka da shi. To akwai saɓani da malamai suke maganganu daban-daban a cikin wannan abubuwan da yake ciki. Manzala, shin in mutum yayi sallah, yana cikin sallah akwai najasa a inda yake, shin zai ci gaba da sallah ko kuma zai bari? Ba zai ci gaba da sallar ba. In ya ga najasan a lokacin, to zai koma gefe. A yana sallah ya ga najasa a jikin rigansa, to zai yanke wannan sallar ne. Dan me? Dan wannan najasar da yake jikin shi. Saboda manzala yana cikin sallah aka baka ce masa takalmin shi akwai najasa a ciki, sai koma gefe ya cire, sai ci gaba da sallah. Saboda wannan abu ne da za a iya cirewa. Amma ka sa riga, ta sa babban riga, sai ka ga najasa a babban rigar ka, sai ka cire ta ka ajiye gefe, ci gaba da sallar ka da ya ciki. A in dai riga kana da rigan da in ka cire ba matsala zai zama yana nan, sai ka cire ka ajiye gefe, a ci gaba da sallah. To amma ayyukan da zaka in bai da tsayi, to shi ake magana. Amma in yana da tsayi fa, to ba za a yi amfani da wannan abu wanda yake ciki ba. Saboda mai manzala yayi sallah saboda irin wannan da yake ciki. So Anas saboda nan ya fita cikin shakka, shine me ya yayyafa ruwa ma wannan taburman, saboda me?
Kar zama akwai shakka abin da yake ciki. Mala ya ce kuma wa fi dalilin aidan ala mashru'iyyati ittikhaz al-musalli an yusalli ala firashi. Kuma me shi mai sallah ana buƙatan ya samu wani wajen da zai dinga sallah kuma ya sa shimfiɗa akan abin. Wala tabidu zalika min al-bid'a, kuma za a ce bid'a ba ne. Dan mun shimfiɗa kafir ba za ka zo ka ce ai manzo Allah bai shimfiɗa kafir ba masallacin sa. A'a, ba za ka ce bid'a ba ne. Saboda ai ya gwada manzo Allah yana sallah kan tabarma. Shin akwai kafir a lokacin manzo Allah ba zai amfani da shi ba ne? Zai yi gurgurun ci gaban rayuwa da ya zo. In akwai fanka lokacin manzo Allah zai saka wallahi. Manzo Allah ba zai a fankan nan ba za a sa ba. A'a, wanda ya zo ce yanzu fanka bid'a ce a masallaci, sai mu ce to lalle kai bakin jahili ne, baka san me maqasid ba, baka san me ne abin da yake maqasidin shari'a ba. Akwai abubuwan da yana zuwa ana sa shi cikin addini ba wajibi ba ne, ko za a ce akwai ƙarin lada ko kuma ragin lada a ciki. Yanzu masallacin da aka yi sallah ba a sa fanka ba, kuma a ƙasa aka yi, jinkan ciyawa ne, amma ba a samu nutsuwa ba da cika ruku da cika sujjada ba saboda zafi da rashin nutsuwa. To masallacin da aka sa fanka aka samu nutsuwa da cika ruku'u da cika sujjada, sai a fi samun lada sama da wancan masallacin.
Amma da ai kamar kan ce kamar wutar da jama'a ba su.
Eh, wautar da jama'a ne.
Manzon Allah ai masallacin sa an ce da tankan dabino aka yi.
Yawa, shine lissafi.
Amma yanzu in ka je ai ba tankan dabino ba ne.
A lokacin ma bayan manzon Allah ma Umar ai ya gyara masallaci. Bayan Umar ma Uthman ya gyara. Duk wannan kaga an wuce wannan lissafi. Kawai dai wani abu ne daban da za a zo a wautar da al'umma abin da yake ciki. Hatta kana la yajidu ma yatma inna fadluhu an yafarrisha wa yuballighu fi firashi, kaga me ya samu nutsuwa da abin da yake ciki da sauransu. Fi dalilin ala anna al-atham yastatifu wara al-imam wa la yakunu bi hadri أن اليمين ولا يسار ولا مسقيس اليمين والنساء. وذهب الإمام الشافعي رحمه الله إلى أنه صلى اثنتين مع الإمام يقوم أحدهما على يمينه والثاني على شماله. Kaga me wannan yana tabbatar cewa me kaga ana sun yi sahu shi da wannan marayan suna jere, manzo Allah na gaban su, sai matan kuma suna bayan shi. Wani ruwa ya gwada mana cewa me shi da marayan suna gefen hannun daman manzo Allah, ita kuma mata kuma suna bayan su. To amma abin da ke tafiya, Imam Shafi'i shi a wajensa in mutum biyu, in mutum uku za su yi sallah, to ɗaya zai tsaya gefen hannun daman liman, ɗaya gefen hannun hagun ɗinsa. Wannan shi a wajensa haka ne, amma wannan ba shi ne ba. Abin da yake akwai mutum biyu za su bi liman ko suna bayan shi ne, shi kuma yana gaban su. In mace ne ma ko su biyu za su yi a gida, to dole tana bayan ka ne, kai kana gaban ta. Shine tunda me ba za a ce liman mace ta yi limanci ko na ba, za mu zo mu yi magana akan abin da ya shafi limanci da hukunce-hukuncen da yake da alaka da limanci da sauransu. Sai suka yi sallah, manzo Allah su tabbata gare shi kuma ya musu addu'a a gidan. A wani lokacin ne ma manzo Allah su tabbata gare shi ya addu'a ya ce Allah ka yi ma Anas dan Malik ka masa albarka da sauransu. Wannan addu'a dai da ya manzon ma Anas dan Malik, ya zama Anas a shekara yana cire dibino a gonarsa sau biyu. Kaga dai har yanzu ba a yi dibinon da yake cire 'ya'ya sau biyu ba, to yana cirewa sau biyu a gonarsa. Kuma 'ya'ya da jikoki da aka lissafi mutum 100 da wani abu wanda suka bar duniya ma kamun ya bar duniya shi, banda wanda suke duniya ba, 100 da wani abu sun bar duniya. Sai da ya shekara 100 da wani abu ya bar duniya. Ya bar duniya hijiran manzala na shekara 93, Anas dan Malik. So ya ɗan yi dogon rayuwa. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da manzala ya gwada cewa dan ya shiga zuciyar mutane, ya gwada musu sauƙi da yake da shi da kuma me da abin da yake ciki. Al'azama wa abahu allati la tu'khadhu bil absar wa taharra afkar yajibu da'watu ajuzan min ajaib al muslimin. Abin da zai baka mamaki, ga manzo Allah dai a matsayinsa da darajarsa yana ansa kiran tsofi mata a gari, ya je amsa cin abinci a gidansu, kuma bayan a ce wanda yake mai dukiya ne kira shi. Kaga me girmamawa ne kwalala ƙarara na gwada ma girmamawa manzo Allah da ya girmama su, ya mutunta gidansu Anas. Wa ya'kulu min ta'amihim da yadkala sururu ala qalbi, dan ya ci abincin su, dan ya gwada musu ji daɗi da kwanciyar hankali. Yanzu a Bauchi a ce ka gayyato Sarkin Bauchi ya zo gidanka ya ci abinci, wannan abin kana ganin wani irin daɗi zaka ji a rayuwarka? Ai ba ƙaramin daɗi zaka ji ba, saboda a matsayinsa yana da girma na da daraja a idon mutane. To wannan duka na daga ciki abin da ya kamata a ce su dinga koyi da abin da yake da alaƙa da abin da manzo Allah ya yi, in dai an samu mai amincin cewa babu matsala abin da yake ciki. Kaga me walan yakun Ijtima'i bil ghafla ala al-qiyam bi haqqi rabbihim fil ubudiyya. Kaga manzo Allah me bai basu sun gafala game da abin da ya shafi haƙoƙin Ubangiji da yake ciki ba. Wa da'wati ilayhi bil qawli wal fi'l. Kaga manzo Allah ya ci gaba da kiran su aiki a aikace da kuma aiki da me da kuma maganganu. Wa alal qiyam bi haqqi rabbih min al ubudiyya, abin da yake ciki, kana yusalli liman da'ahu fi mawdu'in min baitihi liyaqtakiza masjidan. Manzo Allah yana yin wannan ne me dan su ɗauki wajen ya zama wajen sallah, saboda manzo Allah ya ce kowa ya riki wani waje a gidansa ya dinga sallah a ciki, saboda shedan. Manzo Allah ya ce kar ku mai da gidanku kamar makabarta, ku dinga sallah a gidanku. Sallolin nafila ka dinga yi a gidanka, samu wani waje a gidanka ka ware shi wajen sallah ne kawai zaka dinga yi. Manzo Allah ya faɗi cewa kar ku bar gidanku ya zama kamar makabarta ba a yin sallah, ku dinga yin sallar nafila a gida. Sallar da tafi kowanne falala in ba na farilla ba, nafiloli a gida ake yin su. Kuma manzo Allah ya su tabbata a gare shi, ba ita kadai ba ma, ya je yayi sallah a gidaje daban-daban wanda me suka riƙe wajen sallah. Manzo Allah ya je yayi sallah a gidan wani dan ya riƙe wannan wajen sallah, a anguwan su Malik ibn Duhsum. Har manzo Allah aka cika a gidan, bayan an cika ya ce ma fa'ala Malik, me ya faru da Malik? Sai sahabbai suka ce ya zaka munafik, ai munafiki ne. Manzo Allah ce kalla, a'a, ai yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Sai suka ce to ai matsalar ba a ganin taɗin sa, ba a ganin tattaunawansa da komai in ba da munafikai ba. To kaga shine matsala, to shine kalubalen. Kaga duk wanda aka kana tattauna da shi kullum kullum, me za a ce shi? Shine abokinka, kuma duk muninsa baka saka raba kanka da shi ba. Yawa, kaga wannan matsala ce. Jiya muna zanne maganar Malam Tijjani ya faɗi wani magana da har yanzu na tuna mamaki. Yace ɓarawo ne fa zai je sata, amma kamun ya tafi sai ya kulle ɗakinsa shi ma, saboda yana tsoro shi ma zuwa masa sata. To wai kaga na gwada ma cewa me ba wai a banza mutum yake a rayuwarsa ba, ya zama yana da manufa, ya zama kai kawansa ba haka Allah ya yi shi ba. Shi ba zai je sata amma ya kulle ɗakinsa. Me manufansa? Shi nasa ya kiyaye, amma zai iya me zai je balla ƙofar wani. To kai ƙoƙari ka kiyaye tsakaninka da Ubangiji da abin da yake tsakaninka da rayuwan ɗan adam yau da gobe. Wa qad salla li Mulaika man zala lailatu li ya'lamaha kayfa salatiha. Saboda manzo Allah yayi wannan sallah ne dan ya gwada musu yayi sallah yake. Li'anna mawqif an-nisa'i muta'akkirun fa saffa an-nisa wal gulam saffa wal ajuz wara'ahu. Saboda kaga inda yake ciki. Wa fihi fiqhul hadith. Awwalan yu'khadhu minhu ma kana alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam min at-tawadu wal khulq al-hasana. Manzo Allah an ɗauka ce wannan hadisin yana daga cikin ke gwada ma ɗabi'ar manzon Allah mutum ne mai sauƙi da kyakkyawan ɗabi'a. Saboda Allah manzo Allah ya ce bu'istu li utammima makarim al-akhlaq au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce an aiko ni ne dan in cika duk wasu kyawawan ɗabi'u. Kuma manzo Allah yake cewa khairukum ahsanukum akhlaqan, wanda yafi kowa alheri a cikin ku wanda yafi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Manzo Allah ya ce kai kyawawan ɗabi'a yakan sa mutum ya samu wani matsayi babba a gidan aljanna sama da aikin azumi da sallah da sauransu. Kyakkyawan ɗabi'a kawai yakan sa mutum ya samu matsayin da sama da wanda yake azumi da sallah da sauransu. Saboda kyakkyawan ɗabi'a. Shi kyakkyawan ɗabi'a abu ne da ake so, abu ne da al'umma ya kamata su kula da shi. Duk wanda yake da kyakkyawan ɗabi'a a cikin al'umma ba a ganin sa mummunan abu. Zaka ga ko da mutumin banza ne yana so ya alaka da wanda mai in abu nashi ne yana so ya mai kyakkyawan ɗabi'a da mai amana. Ko shi ba mutumin banza ne, shi ba ya san bai da amana, to amma yana son wai ya samu mai amana, yana son ya samu mai amana wanda zai kula masa da ɗabi'a sa da komai. To wannan duka na daga cikin abin da mai rayuwa ana son irin wannan. Na biyu ma la fi istihbab da'wata istihbab da'wa awwal ulul fadli minan nasi. Yana daga cikin an samu cewa mai falala an kira talaka ya kira mai daraja kuma ya ansa wannan kiran, ba matsala bace. Na uku yukazu min qawli fiqhu ila wa qumtu ila hasilin lana qad waswadda min tuli ma labisa ay an iftarasha labisahu wa yubayyana ala dhalika annahu muharram ma harrama labisuhu haramun iftirashuhu wa anna man halafahu illa an yabisa shay'an faftarashuhu faqad hassa afadatu Ibn Daqiq al-Eid. Aka ce to lalle an samu cewa kayan da bai abin da ya riga ya tsufa ya daɗe in dai ba kyau a sashi misali, to dole ne ana buƙatar mai a ɗan yayyafa masa ruwa kuma ga abin da yake ciki Kuma abin da yake ake shimfiɗa shi a zanna a kansa, abin da ake sawa a jikin halal ne, to ya halatta a shimfiɗa shi a zanna a kai da sauran abin da yake ciki. Ibn Daqiq ya faɗa wannan magana. Na huɗu mala ya ce fihi anna mawqi' al-insani wara al-imam. Kaga me? An samu cewa mutum biyu in sun tsaya a bayan liman yayi, wa huwa masabul ulama khaffatan, wannan shine abin da malamai duka suke ciki. Ma addahu bin Mas'ud wa sahibihi. Sai dai me Abdullahi dan Mas'ud da wanda suke tare da shi suka ce a yakunu huma wal Imamu saffan wahid, suka ce a da liman da mamun su zama suna jere wa ɗaya saboda ba su da yawa. Wannan fa'itarsa ce. Wa yaqifu bainahuma wa haka Shawkani anna madhhabu Abu Hanifa wa ahli Iraq. Yace to wannan shine maganan Abu Hanifa da mutanen Iraki. Saboda me yasa? Abu Hanifa dan Iraki ne, Abdullahi dan Mas'ud ma a Iraki ya zanna, saboda haka su suke amfani da wannan fatawa. In liman zai yi sallah mutum uku ne, to sai su tsaya suna jere da shi maimakon suna baya.
Su jeru kawai kamar nan ba.
Eh, maimakon suna tare da shi. Na'am, kace?
A'a, nace kamar sallar mata.
Yawwa, eh, irin wannan. Sai a ce kaga suna jere, su a wajen su haka ne. To saboda haka in kaga wani yayi, kar ka tuhume shi, kar ka ce jahili ne shi, kar ka ce shi me bai iya sallah ba. A'a, abu ne da akwai shi. Kuma Abdullahi dan Mas'ud sahabin manzo Allah ne, ya faɗa amma ya saba ma abun da yake magabata suke kai da abin da manzo Allah yake kai. Amma dan wani yayi ba za ka ce sallarsa bai yi ba. Saboda ba daga cikin abin da zai bata sallah, ba abin da za a ce babu shi babu sallah, bai bata sallah ba. Tunda yanzu ya halatta in babu wani, tunda dama lokacin manzo Allah babu wani. In yanzu sahun nan za a yi, in liman ya tsaya a nan, ko da ya ɗan yi gaba kaɗan ne ko bai gaba kaɗan ba, in an jeru duka a nan aka yi sahu an yi sallah, sallar ta yi, ba za a ce sallar ba ta yi ba. To wannan shine abin da za a duba, saboda ilimin yana da faɗi. Ƙarancin abin da ka sani, shi yasa ka ce ƙaramin sani hukumi ne. In ka san ɗan abu kaɗan da ka sani, to kar ka damu ka ce sai ka tattara komai za ka yi faɗa da mutane akan abu. Kar ka ga wani yayi kawai ka yaƙe shi ka yi faɗa da shi. A'a, ka saurara, a bi a hankali. Shi ilimi yana da faɗi. Ba za ka ce kawai ka ƙalubalanci mutum lokaci ɗaya ya yi kuskure ɗaya ba. Duk alherinsa na baya ba za ka gani ba, a'a, ba mummunan abu ne. Shi ana duba alherin mutum, muddin abin da ya bai fitar da shi a musulunci, sai a duba alherinsa. Yanzu kaga duk shedancin da ake magana na Shehu Ibrahim Inyass da faɗa da fitinarsa da komi, amma yana da wasu alherinsa da yi, yana da wasu littafan da ya rubuta masu kyau, amma yana da kwaɓa sun fi yawa, kwaɓan sun fi yawa sama da alheri. Yanzu kamar shi Shehu Tijjanin kuma a littafinsa da aka sani Jawahirul Ma'anin, ita kaɗai ne, bai da wani littafi banda wani, bai da littafi ko ɗaya banda wannan Jawahirul Ma'ani. Ita ɗin ma kuma ba shi ya rubuta da hannunsa ba, ɗalibinsa ne Aliyu Harazimi yake ce masa ka rubuta, in ya faɗa masa magana ya rubuta, in ya faɗa masa magana ya rubuta, in ya faɗa magana ya rubuta. A hakan ma kuma wanda suka yi keke da keke sun ce wannan littafin ba da Shehu Tijjani ba ne, amma wasu sun ce nashi ne. Allah ya rufa asiri. Kaga me Imam Shawkani ya haka ya nakalto wannan, ya ce kamisa annafi lissabiyi mawqifin min as-saffi, kuma an samu cewa yaro shi ma zai iya tsaya a sahu. Ba za a ce yaro ne kawai shikenan ku bar shi kawai zo mu tsaya mu biyu, a'a, shi ma yaro zai tsaya a sahu muddin ana da tabbacin cewa ba zai wasa ba, ba zai abin da bai dace ba. Wanda za mu ji in mun zo limanci, shin wanda bai balaga ba ya halatta ya limanci ko bai halatta ba, za mu ji maganganun da malamai suka yi, tunda daga wannan babin sai babin limanci. Sadisan, malam ya ce na shida, fihi anna mawqif al-mar'atu idha kanat wahidatan wara as-saffi. Ita sahun mace in ita ɗaya ne ma a bayan sahu take, shine abin da yake ciki. Summa ikhtalafa fi salatiha idha waqafa ila janibi rijal. Shi aka ce to shin sallanta in tayi ta tsaya tsakanin, ta tsaya sahun maza fa? Faqila tubtilil qadr wa qila tubtilis salat. Suka ce ta bata kaddaran sallah, wasu suka ce a sallan ma ya ɓaci. Wal awwal azhar, ma abin da yake na farko shine kawai za ta dan ja baya ne, ba zai bata sallah ba, ba zai yi sau mace ta yi sahu tare ba. Amma dan yarinya ne karama, wannan ba matsalar komai a ciki. Wal awwal azhar anna ibtal al asl bizanni ghayra wahid wajhin. Sabi'an, na takwas mal na bakwai mal ce fihi anna al asl fi bil basti wa ma ashbaha at tahara. Asali shimfiɗa Shine mai tsarkin sa, ya zama yana da tsarki kawai. Na takwas ma la hamlu qawlu fa nahada ala iradati tanalli wa istidlal bil malikiyyati ala istihbab an-nahdi ma shakka fi najasati. Suka ce to yayyafa ruwan nan da yayi an so ne. Shi yasa malikiya suka ce an so duk wani abin da ake shakkan najasarsa to yayyafa masa ruwa. Fi jawazul jama'atu fi salati an-nafilati wallahu a'lam. Malai ce ƙarshe ne ya halatta kaga me ayi sallar nafila a jami'i. Wasu suka ce to wannan sallar da manzo Allah yayi salatul duha ne ko kuma wani irin sallah ne? Aka ce a kawai manzo Allah dai yayi wannan sallar ce kawai abin da yayi. Akwai hadisi ɗaya za mu iya karanta shi?
Ne yake cewa.
Eh?
Sauran ɗaya ko?
Eh, lokaci yayi ba?
Ya wuce.
A to shikenan, dan ba mu fara da farko da wuri ba. Sai mu haƙura, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu karanta wannan hadisi ɗaya da ya rage, kuma sai mu shiga babin limanci. To ina ta lissafin so muke yi kamun Ramadana a ce mun gama abin da ya shafi wannan. In mun zo sufatus sala sai mu bar sufatus sala din mu ajiye, sai mu yi magana akan azumi har zuwa Ramadana. In ya so bayan sallah in muka dawo sai mu tashi babu sufatus salatin nabi, abin da nake so kenan. Sai mu shiga kaga sallar da gaske za a fara ta lokacin da sauransu. To sai mu tsaya nan, abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a cikin sa. Allah muna roƙon ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Allahumma anta Allah anta samadu ahadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kowannen muna da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.